Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da kuma aiki da karantarwa na ƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addininsa na daidai ya kuma ɗauki rayuwarmu muna cikin halin imani. Matsaloli na tsaro da muke fama da su a Najeriya, na kashe-kashe a wasu ɓangarorin ƙasar, sace mutane a wani ɓangare na ƙasar da 'yan ta'adda ke yi ko bandits ko kidnappers da abin da ya kama da wannan. Muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen waɗannan fitintinu ɗin. Waɗanda suke tada hankali ko suke kashe mutane ko suke sace mutane a Najeriya, muna roƙon Allah Alhayyu Alƙayyum ya shirye su zama bayin Allah na ƙwarai. Idan ba za su shiri ba, muna roƙon Allah ya sa fitina da bala'i da dukkan sharri da suka ɗebo ya ƙare a kansu. Mu kuma bayin Allah gaba ɗaya da muke neman aminci, Allah ta'ala ya amintar da mu gaba ɗaya. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ƙunci na rayuwa da ake ciki, na abin da za a ci ko abin da za a sha, ko kuɗin makaranta ko magani ko kuɗin masarufi ko wajen zama, duk wanda ke da wannan ƙunci Allah ta'ala ya sauwaƙe masa. Matasa da suke neman aure da gwagware, Allah ta'ala ya ba su mata na ƙwarai. Muna roƙon Allah 'yan mata da ke neman maza, Allah ya ba su mazan ƙwarai, kuma Allah ta'ala ya rayar da su akan daidai ya kuma sauwaƙe musu rayuwa ta hanyoyinsa da suke na halal. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan ibadu da muke a wannan wata na Ramadana tsakaninmu da mahalicinmu da tsakaninmu da bayinsa, muna roƙon Allah ta'ala duka ya amsa mana. Muna roƙon Allah addu'o'i da muke yi, Allah ta'ala ya amsa mana. Yau da ikon Allah za mu tashi a 18 ko ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1445, kuma wannan shine darasi insha Allahu ta'ala na 18. ‘Yan uwanmu marasa lafiya da muke musu addu'a tun daga ranar farko har zuwa jiya da muka ambaci sunayen wasu daga ciki, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su lafiya ya sa zakkan jiki ne. Dukkan wani marar lafiya da ke jinmu ko yake ganinmu ko yake da buƙata ta lafiya a ko ina yake, muna roƙon Allah ta'ala ya ba shi lafiya ya kuma taimake shi. Injiniya Ibrahim Sila, in akwai tambayoyi masu ma'ana sai a karanta ko?
Jiya da shekaran jiya mun ja lokaci mai tsawo a tambayoyi, I hope yau ba za a ja ba ko? Insha Allah ta'ala sai mu dage mu riƙa takaitawa. Allah ya taimaka. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, akwai takarda da aka rubutu, wani yake cewa, "I am interested na sayi shahararrun littattafan da malam ya wallafa, wato A Scholar's Journey Navigating Academia da kuma Skills Rather Than Just Degrees. A ina za a samu? Kuma malam, yau a tafsirinka akwai a shahararren ɗan TikTok wanda yake ƙaunar yaƙi da kau da baɗala, wadda har ya bawa ɗan Hisba gudunmuwar mota don a kau da baɗala, wato Aminu J Town, shi ma yana tare da kai a wajen tafsiri mana."
Ina yake?
Gashi da sai ka tashi.
Kai ne Malam Aminu? A'a. Assalamu alaikum warahmatullah. Yayi azumi? An zo lafiya? An ba 'yan Hisba mota. To Allah ya saka da alkhairi ko? A'a, babban dan TikTok ne fa ko? Kai, to Abdurrahman, mu ma muna da TikTok ne ko ba mu da shi ne? Eh, Shamun, akwai TikTok ko babu? Muna da shi ko? Ka san tasha take na TikTok? Sun ce ina da shi nima. Oh, ka taba gani? Kana bin wa'azin sosai. To Allah ya albarka. Motar da aka ba 'yan Hisba, muna godiya. Allah ya ƙara rufa mana asiri ya kuma taimake mu akan daidai. Muna maraba da kai, Malam Aminu. Malam Aminu J Town ko? Wani town a ciki? Ok, Jos ne. Babbar magana. Ka san ko muna da manyan shekunai ma a Jos da yawa da manya-manyan malamanmu. Ka san su ko? To Allah ya albarka, Malam Aminu, muna maraba da zuwanka. Allah ya maka albarka ko? Allah ya taimaka, Allah ya taimake mu akan daidai. Insha Allah ta. Ta ina? To ina wanda suka zo daga Ghana ma? Baka gabatar da Ghana sai ni da Nijar ba, sai na Nasarawa. Lalle ina ji kai ka san shi yasa ya gabatar da kai. Jiya na tashi an ce ga wasu sun zo daga Ghana, shekaran jiya wasu sun zo daga Nijar, masu wata ƙasa ma ba a kawo su ba sai ɗan Nasarawa da nan baki da hanci ko da gudu ai za mu je ko? Maybe ka san shi ne ko? Oh, wani ne ya magana ko? To Allah ya albarka. Waɗanda suka zo daga Ghana da Nijar da dama sun zo ana tafsiri da su a nan wurin. Ko jiya mun gaisa da wasu, shekaran jiya mun gaisa, kafin nan mun gaisa da wasu duka. Muna maraba da zuwan su. Allah ya amfanar da mu da Ƙur'ani gaba ɗaya. Mun gode da zumunci. Wanda ya fito ko daga Wusatu ne ya zo, muna godiya da zumunci din, balle wanda suka zo daga nesa. Na'am.
Takardar inda za a samu.
Oh, takaddu. To ai kai ka haɗa abu biyu. Takaddu haka ne, akwai Skills Rather Than Just Degrees. Littafi ne da rubuta don wayar da kan matasa, ba kuma a Najeriya ba, a duniya. Kuma alhamdulillah littafin ya shiga kusan ko'ina ɗin a duniya, ba wai don iyawa ko wayanmu ba, sai don taimakon Allah. Na biyu akwai kuma A Scholar's Journey Navigating Academia, shi ma da aka gabatar da shi a January ɗin. Akwai wasu takardu bayan nan kamar Cyber Security Initiatives for Securing a Country, akwai kuma Datafication of Society to Foster an Internet Economy. Duka waɗannan bai wuce shekara 3 na yi su ba. Akwai wanda kuma muna fatan cikin shekarar nan za su fito insha Allahu. Akwai muhimman takardu da in Allah ya taimake mu bana za su fito, wasu kuma muna targeting shekara mai zuwa. A injiniya, akwai list ɗin wuraren da kuka raba takardun nan inda ake samu? Ina yake? To an ce a nan a masallaci ma ana kawo su. So a wajen masallaci mai buƙata yana iya samu. In mutum ya samu, in yana bukatan autograph copy wanda na sanya hannu, sai ya ba da sunansa. Zan yi creating time insha Allah na yi signing kamar yadda ake a ɓangare na mutuntawa. Mu ga list din, ga Shamun na miƙowa, saboda su suke handling ba ni ba. So in akwai list na wuraren da ake samu din, insha Allah ta'ala sai a fada. So some of the places akwai kaman Abuja nan, akwai Adams Page, akwai Roving Height Bookshop, Bookstore, akwai Annur Masjid, duka wannan a Abuja ne. Akwai telephone number na kowanne. Maybe bayan karatu sai ku yi sharing ko da a platform na handles na suna na Facebook, Twitter, Instagram. An ce akwai TikTok mago?
Da TikTok. Kano locations: a Kano akwai kaman Chapter 1 Bookstore, akwai Igausa Global Tech Hub ko, sannan a Maiduguri akwai Alhakim Bookshop, a Kaduna akwai Fasaha Cave, akwai Mustapha Bookshop, akwai Hafiz Bookshop, akwai Yemi Bookshop. A Gombe akwai Sultanate Bookshop, a Lagos akwai Roving Heights Bookshop. Sannan kuma littafin ko is available a Amazon ko kuma will be available soon. Ga wanda ke bukatan telephone number na wuraren da ake samu, zai iya samu, sai a yi sharing a handles na Facebook, X da kuma Instagram da kuma TikTok ko da duk inda ya dace. Allah ta'ala ya mana jagoranci, insha Allah ta'ala.
Malam, kafin mu shiga kai tsaye dangane da tambayoyi, mun yi kutse sosai cikin takardu da ake turo wa malam, wadda muka fahimci abubuwa guda uku. Na farko, akwai masu ƙaunar malam dan Allah, wato suna cewa suna son sa dan Allah. Sai na biyu kuma akwai masu yi wa malam fatan alkhairi.
To masu so na don Allah, Allah da kuke so na don shi ya so ki ya so ku. Ahabbakum Allahu alladhi ahabbtumuna fihi. Allah da kuke son mu don shi ya so ku. Masu fatan alkhairi, ni da ku Allah ta'ala ya rayar da mu hayatun tayyiba, rayuwa mai daɗi a duniya, ya haɗa fuskokinmu a gidan aljanna. Sai na uku.
Sai na uku, masu neman addu'a daban-daban a wurin malam da kuma sauran 'yan uwa.
Dukkan bukatunmu na alheri da addu'o'i da ake turowa tun daga farkon karatu har yau, duk wanda ya turo neman addu'a, muna roƙon Allah da sunayensa na Alhayyu Alqayyum, ya zal jalali wal ikram, Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi a cikinmu, insha Allah. Na'am.
Sai yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ce Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. Allah ya haɗa malam da duk wani arziki da mumini ke samu duniya da lahira, da alaramma da injiniya. Allah kuma ya taimaki.
Hada kai ka ji daure kai. Yau kai ma an jona ka attachment. Jona jona ya iso kanka yau. To Allah ya amsa duka alherin duniya da lahira, Allah ya bamu. Na'am.
Sai kuma yake cewa Allah ya taimaki duk wani mai bayar da gudunmawa a wannan masallaci na Annur.
To duk mai bada guduma a masallacin Annur, Allah ya taimake shi. Mai bayarwa a kowane masallaci ko buƙata na al'umma da yake yi, kowa Allah ya taimake shi.
Ya ce malam, za mu fara jarabawa na wato na bayan sallah a BUK Teaching Hospital, muna buƙatar addu'a.
Bayero University Kano Teaching Hospital. To maybe kenan ɗalibi ne mai karatun likitanci ko wani course da ke da alaka da kiwon lafiya. Allah ta'ala ya baku nasara. Dukkan inda yaranmu suke shirin fara jaraba a ko'ina suke a duniya, Allah ta'ala ya taimake su ya ba su nasara. Na'am.
Sai yake cewa malam, tambaya ta ita ce, shin ya halatta a miƙa Alƙur'ani ta gaban mai sallah ba tare da an wuce ta gabansa ba? Sannan akwai wani distance ne da ake ƙiyascewa ta yadda mutum zai iya bin gaban mai sallah, wato irin babu sutura? So, wato so da yawa za ka ga in mutum yana sallah babu sutura, ana ɗan iya ba da wato tazara na sahu biyu ko taku 2 a wuce ta gabansa. Shin hakan ya halatta? A sha ruwa lafiya, daga mai ƙaunar ka dan Allah, Mubarak Yusuf Kwiwa, wato Garun Malam, Kano.
Allah da kake ƙaunata don shi ya ƙaunace ka. A cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, asali littafi ne na Hanabila, ya masa sharha mai matuƙar muhimmanci, wanda da dama daga cikin ɗalibansa suna ga kusan babu inda malam ya zuba ilimi kamar Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni. Ya bayyana asalin sanin fikihunsa da usulul fiqh, a nan ne ya zuba madara ta ilimi. Don Ibn Uthaymin rahimahullah shine faqihul umma a cikin al'umman nan da muka rayu muka yi da ita, duk da ya rasu, yana cikin waɗanda ake ganin Allah ya musu baiwa da fikihu. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah yakan yaba Ibn Uthaymin da cewa Allah ya masa baiwa da sarrafa fikihu kamar yadda Allah ya sauwaƙe wa Annabi Dauda sarrafa ƙarfe. Shine tashbihin da yake masa.
So da haka faqihul umma kenan, Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaih. A cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, a volume na 3, namba na 340, ya yi magana akan wannan matsala din, dogaro da hadisai da suke cikin Sahihul Bukhari, Aljami as-Sahih, wanda ya yi ishara zuwa ga wasunsu. A fahimtarsa a dunkule shine cewa ba za a wuce gaban mai sallah ba ko da babu sutura, sai an tabbatar da cewa an wuce gaban inda zai sanya goshinsa da kaɗan. Idan ka kaddara cewa ga mutum na sallah babu sutura, zai sanya goshinsa kamar nan ne, to sai ka ba da taƙi ɗaya ko biyu gaba gare shi sai ka wuce. Ya ce saboda me ba za a haramtawa mai wucewa gaba ga mai sallah ba gaba ɗaya a ce wai ko min tazara ba zai wuce ba, saboda yadda mai sallah yake da haƙƙi, to mai wucewa ma fa yana da haƙƙi, saboda akwai wanda shi ya idar da sallan zai fita ko ya zaga ne ko iya da marar lafiya. In ka ce sai ya jira, to yaushe za a idar da sallan ya wuce? So da haka ya ce ka'ida sai ka duba ina kake tsammanin goshinsa zai zama ya taba kasa idan ya yi sujada. In ka ɗauki wurin, to kar ka wuce tsakaninsa da wurin, sai ka ba da kaman taƙi ɗaya ko biyu sai ka wuce gaba ga wurin. In ka wuce a nan, ya ce baka da laifi. Maganarsa ta ɓangare mai girma ta dace da hadisai da suka zo cikin Aljami'u Sahih na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, tun daga kaman hadisi na 473 zuwa 481. Daga cikinsu hadisi za ka ga akwai hadisan da ke bayyana wucewa gaba ga mai sallah in babu sutura zunubi ne mai girma. Law ya alamul maru bayna yadayil musalli la yakifa 40 kharifan khairul lahu. Wanda ke wucewa gaba ga mai sallah, inda ya san zunubin da yake kwasa, to gare ya tsaya kaman kwatankwacin 40 yana jira. Wasu malamai suka ce kwana 40, wasu suka ce wata 40, wasu suka ce shekara 40. Wato kenan gara ka tsaya 40 years kana jira ya idar da sallan da ka wuce gaba gare shi in yana sallah babu sutura. Wannan hadisin iya Bukhari, hadisi na 480 a cikin jerin gwanan hadisan. To wannan sai sa hankalin mai wucewa gaba ga sallah kullum yake tashi: wane wuri ne zan wuce ban saba wannan hadisi ba da za a ce gara na yi shekara 40 ko wata 40 ko kwana 40 ina tsaye ina jira? To idan ka duba sauran hadisai da Imamul Bukhari rahimahullah ya kawo, kamar hadisi na 473 da 4 da 5, a wannan wurin ka duba hadisan ya kawo cewa fiyayyen halitta idan yana sallah yana zama bainahu wa bainal jidar thalathatu azra, wato tsakaninsa da katanga, sai ka ce sutura ita ce wannan katangar sutura ce. To in ya tsaya sallah yakan ba da zira'i 3 tsakaninsa da sutura. Zira'i 3 shine kaman daga nan zuwa ina? Zuwa nan. To sai ka yi haka ɗaya, daga inda yatsa ta tsaya sai a ƙara auna daga gwiwan hannu inda ake wankewa a alwala da bayan wanke fiska zuwa har kan babbar yatsa, shine zira'i 1. To sai ka yi haka ɗaya, ka sake zuwa ka jona daga inda babban yatsan ta tsaya, biyu, uku. In ka ɗauki wannan zira'i ukun a meters, zai baka kaman 1.37 meters ne, shine approximately ka ce 1.4 meters. To zai ba da kaman mita 1.4, shine kwatankwacin mutumin da bai da tsawo. Yanzu kaman tsawon aran ma zai kai misali 1.7 meters, haka ne? Is around 1.7, 1.65, 1.7 meters, ba zai wuce haka ba misali. To tsawon tsakanin san an ce kaman meters ɗin, to ya kai kaman mita 1.4. Kaga kenan bai ma kai daga inda kafarsa ta tsaya babbar yar yatsa yana sallah zuwa wurin da zaka wuce ya kai mita 1.4, shine kaman ƙasa da tsawon aramma. Ina fata an fahimta. To a ka'ida wannan shine tsakaninsa da sutura. To tsakanin hadisi na gaba sai ya ce baina mawdu'u sujudihi wal jidar mumarrashatin, tsakanin inda fiyayyen halitta yake sa goshinsa da kuma suturar ana samun kwatankwacin inda akuya madaidaiciya za ta iya wulgawa, shine sai ya zama alal akalli a ce rabin zira'i.
Wato in kana sallah, daga babbar yar yatsa in kai sujada zuwa inda goshinka yake, akalla ya kai zira'i 2.5. Za ka ga baka miƙe da yawa ba, baka kuma matsa jikinka ba. To daga inda goshinka yake zuwa sutura kuma, to a samu kamar rabin zira'i, kaga ya zama zira'i 3. To in za ka wuce gaban mai sallah, akalla ka ba da zira'i 3 ko kuma 1.4 meters tsakaninka da shi. In bai da sutura sai ka wulga. In ka wulga, insha Allahu ta'ala baka yi laifi ba a wurin Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Sai mai tambaya ta gaba yake cewa, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ji kan iyaye da na alaramma da namu baki ɗaya."
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Addu'a da kai wa iyayenmu, amin ya hayyu ya qayyum.
Sai yake cewa Allah ya kara wa malam lafiya tare da imani. Allah ya kara wa malam san fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yake cewa, "Wallahi malam, ni masoyinka ne saboda Allah."
Allah da kake so na don shi, ina roƙon ya soka.
Ya ce tambaya ta ita ce, mutum ne ya zo wucewa, na yi zancensa a zuciyata ba tare da na bayyana wa wani ba. Shin ina da zunubi a wajen Allah? Daga Barista Sani Muhammad Lawan Hadija.
Malam Sani, ai ga hadisi ko cikin Arba'una Hadis ya baka amsa. Hadisi na nawa? Hadisin Abdullahi ibn Abbas. Barin gwada haddanku na Arba'una Hadis din. Hadisin da ke cewa inna Allah, hadisul qudusi, inna Allah katabal hasanat was sayyi'at thumma bayyana dhalik, faman hamma bi hasanatin falam ya'malha katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, wa in hamma biha fa amilaha katabaha Allahu indahu ashara hasanat ila 700 dhifin ila adhafin kathira. Sannan muhallu shari ce wa man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. Banda sayyi'a mana, Malam Ibrahim bai aikata ba. Hadisi na nawa ne Arba'un Hadis? Na hadisi na 37. A ran ma Isa, Allah ya maka albarka. Hadisi ne na 37 a Arba'una Hadis. Ai Arba'una Hadis ya dace a to wannan gidan kowa ya haddace, zai iya faɗansa. Me yasa ake wahala? To a wannan hadisi, in ka duba sharha na Ibnu Rajab rahmatullahi alaihi da yawa Arba'una Hadis mai suna Jami'ul Bayan wal Hikam, musamman sabon bugunsa mai akwai volume mai volume biyu. To a volume na biyu, daga namba na 343 zuwa 353 har ma zuwa da huɗu, ya yi maganan sharhan wannan hadisi cewa duk wanda ya ɗaura niyyan saɓon Allah amma bai saɓi Allah ba, kawai labarin zuci ne, Allah ta'ala baya kama shi da wannan. Wannan hadisi kuma ya ce yana ma iya samun lada dalilin in ya fasa don Allah. Kawai a zuciyar mutum ya ɗaura zai sabon Allah, sai kuma ya tuna girman Allah sai ya fasa. To hadithun nafs, in dai ba a zartar ba, ba Allah baya kawo mutum da shi. Shi yasa idan muka duba a cikin sharha ya kawo hadithan ma da fiyin Allah ke cewa inna Allah tajawaza li ummati ma haddathat bihi anfusuha ma lam tatakallam aw ta'mal bihi. Allah ya ɗauke wa al'umma ta zunubi daga abin da ranta ya kulla matuƙar bata faɗa ba kuma bata aikata ba. So a ka'ida ba a ɗaukan zunubi a abin da ba a yi ba, musamman kuma in an fasa don Allah. Abin da za a yi mai muni na labarin zuci, shikenan Allah ya yadda kuma za a samu lada ne ma ba zunubi ba. To labarin zuci babu zunubi, sai dai wasu malamai suna togewa da cewa banda a garin Makka. In ka je garin Makka hajji ko umra ko ziyara, in mutum ya yi labarin zuci ya ɗaura niyyar sabon Allah ko bai yi ba, suka ce yana iya ɗaukan zunubi. Shi yasa Allah ya ce wa may yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min azabin alim. Kaga a cikin garin Makka ake magana. Ɗaura niyya kawai na yin sabon Allah ko ba a yi ba a Makka yana kawo zunubi. Dogaro da ƙarshen aya ta 25 a Suratul Hajji. Kaga wanda wa may yurid kawai nufa ne, ba a yi laifin ba. Iya daga cikin manyan dalilai da ya sa babban sahabi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an ya ki zama garin Makka, ya koma Ta'ifa ya zauna. Ta'ifa kamar kilomita 90 ne zuwa Makka a yanzu in za ka yi tafiya da mota. Sai dai ya riƙa shigowa Makka ya yi ibada, ya sallan Juma'a, sai ya koma. Mai dalili? Duk da imaninsa cewa fa tun yana duniya shi dan aljanna ne.
Amma duk da haka Abdullahi ibn Abbas ya ce yana tsoron zama a garin da ɗaura niyyar laifi baka yi ba ma za a rubuta maka zunubi, saboda darajar Makka a wurin Allah Subhanahu wata'ala. Da yawa suka ce iya cikin dalilansa na kin zama a garin Makka, sai koma can Ta'ifa ya zauna, kuma a Ta'ifan ya rasu. Gari ne yanzu mai duwatsu da yawa, za ka ga an yi hanyoyi a kan duwatsun da yawa. Akwai sahabbai da suka rayu a wurin, akwai magabata na ƙwarai da yawa da suka rayu. So kula ga wannan hadithun nafs, in ba a Makka ba ne ana yafewa, amma in kawai kulle sharri ne kawai, mutum wanne ya wuce ka ce ina ma ya hatsari, wane mutu ka ce ina ma ya fada kwalbati, wane wuce ka ce ina ma kwano ya fado a kansa, ina ma pole waya, wannan kuma babu alheri. Bawan Allah na ƙwarai baya haka. Kullum kada mu riƙa tunanin sharri a zukatanmu ga mutane, mu riƙa tunanin alkhairi. In ka ji wannan, ka yawaita neman tsarin Allah daga shaidan, ko da a'udhu billahi minash shaitanir rajim kake, insha Allah ta'ala Allah zai kare ka. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu ga baki ɗaya daga mummunan tunani, shi sa mu wanye lafiya. Muna cikin Suratu Ali Imran, sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama. Jiya da ikon Allah, in zan tuna, mun tsaya daidai kan aya ta 138. Yau za mu tashi akan aya ta 139 in haka ne. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء. والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟ ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين.
Jazakumullahu khaira. Aya ta 139, Allah ya ce: wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Wala tahinu, kada ku yi rauni. Wala tahzanu, kada ku yi baƙin ciki. Wa antumul a'launa, ku ne maɗaukaka, ku ne maɗaukaka, in kuntum mu'minina, da sharaɗin in ku masu imani ne. A wannan aya Allah Subhanahu wata'ala ya sanya al'amura guda uku da cewa idan musulmai bayinsa na ƙwarai suka yi imani da shi suka yi, to sunna ce ta Allah zai ɗaukaka su a ƙauye ko a gari ko a ƙasa ko a duniya. Abu na farko shine wala tahinu, kar ku kuskura ku yi rauni akan addininku. Addini kwata-kwata kada ku zama nominal mutane. Kar ku yadda ku zama addini kun masa riƙon sakainar kashi. Shi musulmi na ƙwarai a ƙa'ida baya tsanantawa a addini, sannan kuma baya mai sassautawa ya yi kaman hawainiya. Abinda ake so shine musulunci is about moderation, tsaka-tsakiya. Musulunci bai yadda da extremism ba, Kuma bai yadda da laxity ba. Ka wuce gona da iri wajen tsanantawa har ka wuce nasosi ba daidai ba ne, musamman inda lokacin an samu matasa masu son addini amma babu karatun addini mai zurfi, kuma babu cikan hankali. To a nan sai ka ga son addinin ya sa sun wuce gona da iri. Na biyu, 'yan boko. Idan aka samu ɗan boko musulmi amma bai san addinin ba, a nan kuma akwai laxity, shine bai ɗaukan akwai addini kaɗai sai a masallaci. Khamsu salawat, salloli biyar, shi na ga shine addini. In ka kammala wani yana ga babu addini. In ma za ka gaba da shi ka ce "Assalamu alaikum," sai ce "Knock before you enter." In ka gwangwasa masa ya wadatar. Shi yana ga ya ce maka ma "Wa alaikum salam" laifi ne. Menene laifin assalamu alaikum? Shine aminci da zaman lafiya a kanka. Don Allah, waye bai son aminci da zaman lafiya? Sai ka ce wa mutum "Ina maka addu'an aminci da zaman lafiya," sai ya ce "A'a, daki katako ka shiga." In aka daki katako, na farko hannunka ya zafi, don yanzu hannuna ma yana zafi. Na biyu sai me? Babu lada. Ko da dai ni da kai mun yi saɓani da zunubi ko babu, muna da ijima'in cewa babu lada. To menene riba? Amma ka ce wai baka so mutum ya ce maka amincin Allah da zaman lafiya gare ka, akwai wanda bai son aminci da zaman lafiya? To shi sa a ƙa'ida Allah ya san halinmu na 'yan adam, sai ya ce wala tahinu, kada ku zama masu rauni. In rauni yayi yawa a addini, addinin sai waye gari an cire masa kafa, an cire hannayensa, an fasa masa ciki, sai zama komai ya lalace. Shi yasa a ƙa'ida Allah ya ce wala tahinu, kada ku yi rauni. Wala tahzanu, la ɗin nan na farko da na biyun duka la annahiya ne. La annahiya wato la ta hani ne. A wurin malamai na usul, in Allah ya yi hani, iya nufin wannan hanin wajibi ne a nisance shi. In ku aka saba mato, an aikata haramun. Da Allah ya ce kada ku yi rauni, to yin rauni a addini haramun ne. Yin kishiyarsa, riko da addini da gaskiya, kuma menene? Wajibi ne. Wala tahzanu, kada ku yi me? Kada ku yi me? Bakin ciki a addini. Wato idan Allah ya jarrabe ku akan bin addini, kun je masallaci sai aka samu wani tsautsayi, wasu suka faɗi, ko wani abu ya rushe a masallaci, wani ya rasu, kada ka yi bakin ciki. Idan ka nemi wani abu na duniya sai aka hana ka don ka yi riko da addininka, Allah ya ce kada ka yi bakin ciki. Idan ka je neman aure aka hana ka don addini, kada ka yi bakin ciki. In ka yi applying aiki aka ce ba za mu ba wani ba don ustazu ne, yana riko da addini, Allah ya ce kada ka yi bakin ciki. In ka samu jarrabawa, kada ka yi bakin ciki. Irin jarrabawa da ta faru ga sahabbai a yaƙin Uhudu, Allah ya ce kada ku yi bakin ciki. Wala tahinu, kada ku yi rauni akan addini. Kar ka kuskura ka riƙe addini komai ka tsitsinka shi ya zama ba sai ka yi ba. Shi addini ya karantar da kai ka riƙe shi yadda Allah da Annabi suka ce a yi, bisa ga yadda magabata suka fassara mana ayoyi, suka yi sharhan hadisai. In ka bi wannan addinin, za ka ga babu tsanantawa, babu extremism, sannan babu laxity, babu rikon sakainar kashi. Dukkan karantar musulunci tsaka-tsakiya ne. Shi bai tsananta ba kuma bai yi wa abin rikon sakainar kashi ba. Moderation shine musulunci. Komai na musulunci is moderate. Allah ya yi shi tsaka-tsakiya ne don ya sauwaƙa mana. Shi yasa ya ce wala tahinu, kada ku yi rauni, wala tahzanu, kada ku yi baƙin ciki. Sai ya ce wa antumul a'launa. A'launan nan asali jam'i ne na a'ala, al'a'ala, maɗaukaka. Kamar fa yadda ya ce sabbi isma rabbikal a'ala, ya siffata kansa da shi. A nan sai Allah ta'ala ya kira mu da cewa wa antumul a'launa, a dukkan halittun duniya ku ne za ku zama maɗaukaka, amma da sharaɗi, in kuntum mu'minina, in kun kasance muminai. Bi ma'ana in kuntum mu'minina, in kun kasance muminai, wannan shine me? Sharaɗi. Menene jawabu shart? Wa antumul a'launa shine jawabu sharɗin. In kuntum mu'minina antumul a'launa, in kun kasance muminai to ku ne maɗaukaka. A ramma gabanin ci gaba, kana da ayar da zaka iya ba mu koda misali ɗaya da zai ƙara fahimtar da mu wannan?
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم.
Ya muku albarka. Wannan zai zama Suratul Qital ko Suratul Muhammad da aka fi sani, aya ta 35. Allah ta'ala ya ce wala tahinu fala tahinu wa tad'u ila salmi. Kada ku yi rauni, ku kira kawai zuwa ga sulhu. Wannan a ka'ida ana nufin inda ake da saɓani, kun tabbatar ba ku zalunci kowa ba, ba ku taɓa haƙƙin kowa ba, Allah ya ce kada ku nemi sulhu, sai dai an neme ku to ku je ku yi sulhu, tunda ku ba ku yi mai ba, ba ku zalunci kowa ba, akan gaskiya kuke. Kaga a ayar nan mun samu ƙarin sharaɗi ɗaya, wa tad'u ila salmi, sai ce wa antumul a'laun, kuma wallahu ma'akum, Allah iya tare da ku. Wannan ma'iya ce khassa, Allah iya tare da ku tarayya ta musamman ta inda zai taimake ku, kuma ku ne maɗaukaka, kuma walayyatirakum a amalakum, Allah ba zai lalata ayyukanku ba, aikinku ba zai lalace ba. Wannan aya tana taimaka mana da fahimtar wannan ƙarin darasi da muke koya shine in ba mu yi rauni ba, ba mu yi baƙin ciki akan jarrabawar rayuwa marar daɗi ba, ba mu tsaya muna da gaskiya kuma mun ƙasatar da kanmu na sulhu ba akan ko menene, sannan ba mu yi neman tsokana ba, to mu sani Allah iya tare da mu, sannan ayyukanmu ba za su lalace ba. A duniya Allah ta'ala zai taimake ku, a lahira Allah zai taimake ku. Rauni na addini yana da illa, a riƙa compromising addini tun daga sanya kaya zuwa abin da za a ci zuwa ga mu'amala. In aka yi wasa da yin wannan, sai addinin ma baki ɗayansa ya lalace. In kana so ka gane darasin wannan aya a aikace, tun da aya ɗin theory ne, ƙur'ani magana ya maka, in kana son ganin ta a aikace, ka duba rayuwar 'yan uwanmu a shekarun baya a Biladul Andalus da ake cewa ƙasar Spain a yanzu. Musulunci ya mulki ƙasar Spain da ƙasar Portugal da wani ɓangare na France, kamar irin wajen Monaco da makamantansu. Kusan shekara 800 musulunci yana mulki a wurin. 800 aka yi ana addinin musulunci, kuma musulman da suka yi mulki ba su tozata kowa ba, ba su zagi kowa ba, ba su walakanta kowa ba. Aka kulla musu da sisa, yau aka wayi gari addinin ma babu gurbinsa, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Musulmai aka yi ta yaƙarsu, ana azabtar da su da ƙarfi, su suna neman zaman lafiya, ana tozarta su, aka yi ta bin su gari gari gari, aka ƙwace irin wajen Madrid, aka ƙwace Sevilla, aka ƙwace Malaga, waɗannan duk manyan garuruwa, aka ƙwace Monaco, duk manyan su Cadiz, su Zaragoza, duka duwal ne islamiyya. Har ya zama daula ta ƙarshe da ta saura shine Granada. Har Cordoba an ƙwace, wanda an yi manyan malamai fa da duk duniyan ana maganan inda ake da malaman musulunci sai a riƙa maganan Spain, Biladul Andalus. Duk waɗannan wurare aka ƙwace su, sai saura saura Granada kadai. Wasu musulman Granada aka ce to za a hana ku addini gaba ɗaya, ko ku daina addinin gaba ɗaya, ku fita a musulunci, ko kuma a kashe ku, ko ku bar garin. Rabi sai suka bar garin, suka bar ƙasar, wasu suka ƙetaro Afirka suka dawo Morocco, wasu Algeria, wasu zuwa wajen Tunisia suka zauna. Rabi sai suka ce bari mu nemi fatawa, sai suka yi wasiƙa. A lokacin da aka musu wannan shine Gregorian date, shine shekara ta 1492, shine inda aka fara karya daula ta ƙarshe a Granada. Lokacin fa in ka shiga irin Granada, Sevilla, za ka samu masallaci sun kai 150 manya-manya, wanda a duk duniya a lokacin babu wani wurin da ke da masallatai manya irinsu. Lokacin ana maganan habara, advancement a duniya, wurare uku ne: Baghdad a Iraq, da kuma Biladul Andalus, da kuma Cairo a Egypt. Waɗannan su ne asalin habara, advancement a duniya na medicine, na mathematics, na physicians, komai da ake magana a duniya a nan habara take. To a 1492 da aka karya Granada, rabi suka tafi suka ce tunda ba za mu iya fada ba, mu mun ƙaura. Rabi sai suka zauna akan raunin addini, sai suka ce bari mu nemi fatawa. Sai suka yi wasiƙa zuwa ga wasu malamai da ke ƙasar Algeria a wani gari da ake kiransa Rahwan, wato yanzu ana kiran garin da Turanci ana ce masa Oran, ko kuma da French Oran. Muna jin Oran ko? Babban gari ne a Algeria. In ka je bayan Algiers, Capital babu inda ya kai Oran. To Oran ɗin sai suka turo fatawa garin a 1502, bayan an karya dolar su 1492. 1492 yanzu shekara 532. 532. Sai suka nemi fatawa a 1502, kaman ka ce kaman yanzu shekara nawa kenan? Shine za ka yi cewa kaman shekara 522, kaman shekara 522. Sai suka turo wajen wani malami, babban malami ne, sunansa Sheikh Ahmad ibn Abi Juma'a. Suka ce muna neman fatawa, an ce ko mu bar garinmu ko a hana mu addini. To in kuma za mu yi addini sai a ɓoye. Sai ba su fatawa da ake zato fi sabilillahi ne, Allah yake nufi da ita, kawai yayi ne don ya kare rayukansu, saboda a cikin makasid na shari'a, manufofin shari'a, kare rai yana gaba da kare addini. Shi yasa sai a ce inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum. Ana fara gabatar da rai saboda sai rai ya kuɓuta ake yin addinin. To sai zama damuwarsa ya za a yi mu kare rayukansu kada a kashe, tunda akwai mata da yara. Sai musu fatawa da cewa ku ɓoye addinin. Daga ciki suka ce ba za a bar mu mu yi alwala a bayyana ba. Ya ce to ku daina yin alwala. Ba za mu iya yin hamsu salawat ba. Ya ce duka ku haƙura, ku riƙa yi a ɓoye a gida. Ba za mu iya juma'a ba. Ya ce ku haƙura. Suka ce ana tilasta mu mu riƙa cin naman kare da alada da biri da kaza. Ya ce duka ku yi tun da larura ne ai, illa man ukriha ne. Sai ya duba short term implication din, bai tuna hatsarin abun a gaba ba. Sai ya ce don a kare ranku babu laifi ku yi, shari'a tana kuɓutar da rai. Ai sahabbai ma a zamanin fiyayyen halitta akwai waɗanda sun ma zagi Allah an sa su yi, sun yi denouncing addini don su buya. Ko manzo Allah ya ce da kuka faɗa da gaske ne ko ba da gaske ba? Suka ce mun yi dan mu tsira ne. Ya ce babu damuwa. Akwai kisosi da dama da suka faru irin wannan. Sai ba su fatawa, shikenan sai suka zauna haka. Sai zama 'ya'yansu suka tashi ba sa ga ana alwala, babu khams salawat, ba iya bambance nama da yake na halal da wanda ba na halal ba, ana tilasta suna shan alhamr. Duk waɗannan ababe sai suke, sai zama ba san addini ba. Wannan shine illar raunin addini. Sai aka waye gari ga baki ɗayansu bayan shekaru 'ya'yansu da jikokinsu ba su ma san wani abu da ake kiransa addini ba. Shine illar wala tahinu wala tahzanu. Ba su san wani abu mai sunan addini gaba ɗaya. Waɗanda suka kuɓuta su ne wanda suka kaura. Sevilla da akwai masallatai a cikin Sevilla manya-manya na juma'a da marakis ne na addini da duk duniya ana zuwa karatu, sun fi guda 30. Amma zuwa shekara ta 2000 babu wani babban masallaci da zaka ce ga sunan biyu ko uku a wurin, sai a ɗan shaguna ake. Akwai time da ma masallaci musulmai ba su iya mallaka a Sevilla, sai sun yi renting shago suke zuwa suke sallan juma'a. In mun tuna a tarihi, akwai lokacin da akwai wani ɗan Mali mai suna Frederick Kanute, ɗan ƙwallo ne. Lokacin yana Sevilla yana ƙwallo, a garin aka rasa ma community sa ba inda za a yi sallah. Inda suke haya aka sa shi a kasuwa $1 million. Babu kuɗin, shine crowdfunding na neman kuɗi, neman taimako, aka hada aka sayi filin wannan ginin, a nan ake sallah. In ba haka ba lokacin wurin sallah masu rasa gaba ɗaya ko sallan juma'a ne. Amma in ka duba manyan physicians da aka yi a duniya daga Andalus, manyan mathematicians da aka yi, manyan geographers da duk duniya har a yau da aikinsu ake bincike na zamani, za ka sha mamaki. Banda kuma malaman addini, in ka ɗauki fa irin Abu Muhammad ibn Hazmin al-Andalusi mai al-Muhalla, ɗan wurin ne. In ka ɗauki Imamu Shatibi fa, mai Shaɗibiya, bada'atu bi bismillah fi nazmi awwala, mai Shaɗibiya fa ɗan Andalus ne fa, daga nan aka yi shi. In ka ɗauki babban malamin Ƙur'ani Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi mai Aljami li Ahkamil Qur'an, ɗan Andalus ne fa, daga wurin fa aka yi shi. Manya-manyan malamai, in ka ɗauki irin Yahaya bunu Yahaya, daga wurin aka yi su. In ka ɗauki Ibnul Arabi, ba Ibnul Arabi ba, Ibnul Arabi, daga nan shi ma ya fito. Duk irin waɗannan manya-manyan malaman daga nan aka yi su. Yau idan ka shiga wurin ba za ka taɓa ga alama ba. Duk waɗannan manya-manyan gine-ginen sun koma kawai kamar museum, sai dai ka je ka yanki ticket sai ka shiga ka gani, ka ga gini malam ya kai gini. Ko a yanzu a Najeriya wasu ginin bamu da irinsu, amma sama da shekara 900 suka gina su, sama da shekara 1000 suka yi wasu. So shine hatsali na sa a yi raunin addini ya yawa.
Shi yasa nasiha ta ga mutum, duk garin da kake raye, in zama ya kama ka auren kaga addini za a tilasta ka yi ta walakantar da shi komai a ɓoye, to gara a ƙaura, babu tilas. Shi yasa fiyayyen halitta da aka hana shi addini a Makka ya ƙaure koma garin Madina. Sai ka koma inda za ka yi addini. Mu ba a karantar da mu tsangwama ba, ba a karantar da mu neman tsokana ba a Musulunci. In an hana ka, sai ka ƙaura, amma a yi ta compromising addini ba daidai ba ne. Kuma kaman a Najeriya, shi yasa constitution na Najeriya ai ya ba wa kowa ikon yin addininsa. In mun duba chapter 4 na 1999 Constitution as amended, section 38 ya ce every person shall be entitled to me freedom nasa na thought da kuma me conscience nasa kuma da religion, addini. An baka freedom na addini. Shi yasa dole mu riƙa nuna tolerance a addini. Idan kana Musulmi, direban ka ba Musulmi ba ne, ranar Sunday sai ya ce, "Oga, zan je coci." Kar ka tsaya fada, "Ba za ka je ba, kaza kaza." Ai abinda Allah ya ce, "Lakum dinukum waliya din", aya ta 6 a Kafirun. Addininsa ka ba shi dama, kai kai naka, kar ka hana shi. Mu zama masu tolerating na addini. Idan direban ka Musulmi ne ya ce, "Oga, zan je na yi azahar ko sallan Juma'a," kai ba Musulmi, ka ce, "Go ahead and pray." Mu riƙa tolerating juna, don Annabi ma da ya zo bai tilasta mutane wai dole sai sun bi shi ba. Ya zauna a Makka, Madina, akwai Yahudawa, Banu Kainuka, Banu Nadir, Banu Quraiza. Ya ɗauki makami ya ce sai sun bi shi? Kawai doka aka saka, duk wanda ya respect shi kenan, sai ya zauna lafiya. Har a gidansa ba Yahudiya mace tana zuwa ta yi aiki, ba ta canja addininta ba, kuma bai tilasta ta canja ba. Dole mu zama masu haƙuri da juna. In za ka tallata addininka, ba za ka tilasta wanda ke ƙarƙashinka sai ya canja ba. Nuna masa ɗabi'u masu kyau na gaskiya, riƙon amana, tausayi, tausasawa. Wannan shi da kansa sai ya sha'awa, amma ba zai ka tilasta mutum ba. Mu riƙa zama muna masu haƙuri da juriya wajen zamantakewa da juna. In kana son tallata addinin, ka yi irin yadda sahabbai suka yi, ka yi riko da addini na gaskiya. A gaba ka duk inda ake rashin gaskiya baka ciki, duk inda ake meeting don a yi sata baka ciki, duk inda ake haɗuwa don a zalunci wani baka ciki, duk inda ake meeting don a yi ƙarya baka ciki, duk inda ake meeting don a yi almundahana baka ciki, duk inda ake ƙoƙarin saba due process baka ciki. Duk abin da ya shafi zumunci kai ne a gaba, tausayi kai ne a gaba, kyautatawa kai ne a gaba. Ka yi wannan ka gani, wa zai kyamaci addinin naka? Amma in aka bar addini a baki, sai ya zama babu abun sha'awa a cikinsa. Shi sa Allah Ta'ala ya ce, "Wala tahinu wala tahzanu." Mu Musulmai mu zama masu ƙara haƙuri wajen kira ga addini da kuma barin wanda bai fahimci addini bai addininsa. Mu ma mu yi namu. Ko a jiha ne a Najeriya, wajibi a kowace jiha a bar mabiya addinai kowa ya yi. Shari'a ba ta hana ba, doka ta ƙasa ba ta hana ba, amma ƙa'ida mu kuma sai mu ci gaba da da'awa da kira zuwa ga addininmu da ɗabi'unmu, kamar yadda sahabbai suke. Sun je gari sai su ce, "Kunu amsalana," ku zama irinmu mana kawai, saboda ɗabi'unsu abun koyi ne. To sai mu ci gaba da kira ga addini, saboda meme abun faɗa baya faɗa, kuma mai tallan maɗaci shi yake kaiwa kasuwa, mai tallan zuma ai ana ma zuwa a same shi. Shi yasa addini na Musulunci ba abun ɓoyewa. In dai za a kasa a karantar, to insha Allah Ta'ala, kuma mu kyautata mu'amala, babu wanda zai jahilci addinin face ya fahimci addinin. Amma me a gabanmu? Na farko, mu yi addinin na gaskiya. Na biyu, mu yi aiki da addini a mu'amala, mu zo masu tausayi, masu gaskiya, masu jinƙai, masu taimakon mu da wanda ma ba addinin mu ɗaya da su ba. Duk ɗabi'u mu kyautata gare su. In muka yi, wallahi azim, ko ba su fahimci, ba su shiga addini ba, za su iya itirafi da cewa abin da kuke na abu ne mai kyawu. Shi yasa ko da jihohi a Najeriya, wajibi ne a bawa dama su yi addini, kamar yadda chapter 34 section 38 ya fada, kowa yana da freedom nasa. Mu abin da muke buƙata shine a bar mu mu karantar da addinin. In mun karantar yayi. Kuma maganar raunin addini, in zaka kai ɗanka makaranta, ka kiyaye wace makaranta zaka kai shi, kada a sa masa raunin addini. In zai je wata ƙasa karatu, ka fahimci ina zai je shi, saboda daga nan ake koya wasu suke lalacewa. Ita ƙasar yayi take, yayi dokokinta yake, yayi yancin addini yake ciki. Ka kai yaro baya khams salawat, baya salatul jumu'a, bai mu'amala da kaza, bai samun ta'am halal, komai nasa kawai sai dai abin da ya samu ya ci. To ta za a yi dawo yana da addini? Wasu lokuta inda ake kai yara, daga nan suke koyo raunin addini din.
Shi yasa dole ka kula ina za ka kai shi, menene yanci na addini. A ƙasashen ko Europe ka je, akwai inda akwai freedom na addini, akwai inda babu freedom. In ka je Asia, akwai inda akwai freedom na addini, akwai inda babu. In ka je North America ko South America, akwai inda akwai freedom na addini, akwai inda babu. Ka kai ɗanka ƙasa, ko da ba ta musulmai ba ne, inda doka ta ba shi daman ya aiki da addininsa. In kai wannan, iya da matuƙar muhimmanci, kuma wannan shine zai sa ya zama na ƙwarai. Amma in ba haka ba kuma, gabanin ka kai shi, in ƙasar ba ta addinin ba ne, ka tabbatar cewa kuma an koya masa addini. Ka zama an koya masa addini, ya san me wajibi, menene haramun. In ka ɗauke shi baina baina ka kai shi, to sai a yi biyu babu. Ko da akwai freedom ɗin, shi ba zai iya sani ba. Shi yasa kullum muna addu'a Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Yanzu kalli Arama Abdullahi Abba Zaria, ai da yawa sun ɗauka kawai malamin Ƙur'ani ne, amma fa karatunsa na certificate, bai fa da digiri a Ƙur'ani, bai da masters a Ƙur'ani. Digirinsa mathematics ne daga Ahmadu Bello University Zaria. Masters ɗinsa a mathematics ne daga Ahmadu Bello University Zaria. Amma in ka ji shi a nan, sai ka ɗauka kulliyatul Ƙur'an ne je doktora. Kuma daga cikin ɗalibansa akwai wanda sun koyi Ƙur'ani a gabansa, kuma har sun je waje sun yi PhD a Ƙur'anin sun dawo, kuma ɗalibansa ne. Su da kan suna itirafin ya karantar da su. Allah ya kara mu wa ilimin su albarka gaba ɗaya. Misali ne, mu yanzu ka gamu, ai ba za ka ɗauka malaman boko ba ne. Iyayenmu sun tarbiyyantar da mu tun ba mu shiga boko ba. An sa mun shiga tsangaya, mun yi haddan Ƙur'ani, an karantar da mu wajibi, an karantar da mu haramun da makamantansu. Mutum ya tashi, so duk inda ka je ka san me ya dace, me bai dace ba. Ban je na yi digiri a Ƙur'ani da nake tafsiri ba, ban je na yi digiri a hadithi ba. Digiri na computer science, MSc computer science, MBA technology management, PhD na je Turai a computer information system. So amma karatun addini da muka yi ba mun yi ne wai don mu zauna mu yi mai mu yi wa'azi ba. Allah ya sani, iyayenmu ba su taɓa ce mana je ku yi wa'azi ba. Kawai sun sa mun koyi addini don mu tsira a rayuwar duniya, mu shiga aljanna. Kana da ko higher Islam na jami'a na addini, ko secondary certificate arama bai da shi a karatun addini. Har ga Allah, in banda ijaza ta malaman manyan duniya, ko higher Islam secondary ba ni da shi a karatun addini. A karatun secondary na WAEC ne kamar yadda kowa yake yi, kuma physics, chemistry, a irin su biology, chemistry su muka karanta. Jami'a da muka yi maths ne, physics, chemistry, mathematical method, calculus, irin waɗannan abubuwa su ne kaje kai ta yi. So amma a ina aka sa muka yi addu'ar? Don kada mu yi rauni aka koya mana addini tun daga gida, aka kai mu tsangaya, aka zo aka kai mu gaban malamai, muka yi karatun zaure. Ba wai don mu zama masu wa'azi ba, a'a, mu karatun certificate 'yan boko ne. Duk yadda kake ji dan boko, ka kalli wani a ce yana da MSc a mathematics, ai kai ka san lissafin. Ka huto ka ji tsoron Allah, me ka ci a lissafin? Ba to ai kar ku ga muna ƙala la ku ɗauka wai waɗannan kawai 'yan addini ne. A'a, mu addinin an sa mun yi ne don mu yi me? Har ga Allah, don mu bauta wa Allah, mu tsira a rayuwar duniya, kar mu yi rauni. Amma ba a kai mu jami'ar addini ba ko higher Islam na addini. Government Science Secondary School muka je muka yi kamar yadda kowa yake yi. Kuma physics, chemistry da makamantansu, su mathematics, su English, su biology, su geography da ake su aka yi. Wannan misalai nake ba mu, wannan ke bayyana haƙƙi ne ga iyaye mu ji tsoron Allah. ‘Ya'ya kada mu riƙa kai su inda addini zai yi rauni, sai mun karantar da su addinin tun a gida. In kwa ba haka ba, ba mu taimake su ba. Yau muna da dama za ka ga wasu musulmai ne, har ga Allah ba makiya musulunci ba ne, manya ne a ƙasashen duniya, amma saboda sanin addinin, don in suka yi niyan taimako sai su rusa shi. Ba wai da ganga suka yi ba, ba su samu tarbiyyar addinin ba ne kwata-kwata. Kuma mu gode Allah, tarbiyya da ake samu wani addini 70s, 80s, 90s zuwa yanzu, waɗanda suke gaba gare mu, iyayenmu da kakanninmu da suka yi karatun zamani, gaskiya ba su samu irin wannan ba. Wayewa na addinin bai yi yawa ba, karantarwan ba ta yi yawa ba. Wasu al'amarin ba za ka zarge su ba. Damar da mu muka samu a yanzu ko kuka samu, su ba su same ta ba. Inda sun same ta, ba ni da kokonto sai sun fi mu kwatantawa, kuma sai sun fi mu ƙoƙari, kuma sai sun fi mu hazaka.
So da haka karatu na addini ba ana yi ne wai dan ayi wa'azi ba. Ni ban taba zama wai a ce wai an zaunar da ku a koya muku dan kun yi karatu wai ku zo masu wa'azi ba. A'a, kawai hobby ne. We are passionate ne ka karantar da addini. Amma in ba haka ba, in ka ganni a kayan yan bokon, za ka yi tunanin wannan dan kala Allahu kala Rasulullahi ne. In ka ga aran ma yana karantar da lissafi, ba za ka taɓa tunanin wannan wai wani gwani ne da ya san kira'o'i da yau zai maka Hafsu ya maka Warshi kuna gwani Abdullahi Abba Zaria. Ai gwanin nan informal karatu ne. Formal karatun masanin mathematics ne. Kuma akwai su da dama. Muna da irin ga sunan da dama a Najeriya. Muna da 'yan uwa a arewacin Najeriya, a kudancin Najeriya. Nasihar da nake mana, mu ta da 'ya'yanmu a irin wannan siffa din. Yadda aka samar da gwani Abdullahi Abba Zaria, to mu samar da su da irin wannan siffa din. In ba ma takhassusin addini suka yi ba, mu sa a je a koya musu addinin su iya shi. Addinin nan yana da amfani a duniya, iya da shi a lahira. Yau ko a Najeriya, in za ka rena addini, in aka ce malaman Musulunci da malaman Christianity su daina wa'azi, wallahi ko shugabanci a ƙasar nan ba za a iya ba, za a zauna lafiya ba. Karantar da addini yasa aka zauna lafiya. Saboda me? Saboda kowane mutum, in ma bai yadda da ɗan siyasa ba, bai yadda da ɗan boko ba, bai yadda da ɗan kasuwa ba, ya yadda da malamin addini. Zai je ranar Juma'a a masa wa'azi, ko ran Lahadi ya je coci a gaya masa. To wannan yasa malaman addini suna da kima. Su kuma aka yi su a kashi 90 da 'yan kai cikin 100 zaman lafiyan suka fi so. Wannan shi ya taimake mu ake zaune lafiya. So da haka duk wanda ya rena addini, ran da babu addinin zai ga bala'in rashin addinin. Zai gani lokacin da aka rusa addini, me ya faru a ƙasar Misira da aka zo lokacin mulki? Ba take aka kufar da su ba? Me ya faru a Tunisia? Ba rusa addinin ba ne? So in kaga an zauna lafiya, to masu addini suna ba da gudumawa. Saboda me? Saboda shi yake da muhimmanci. Kuma kar mu yadda a raba mu, a sa mu yi rauni, kuma kar mu kai 'ya'yanmu inda za su yi rauni. Don haka wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minina. In kun kasance ku masu imani ne, Allah ta'ala ya ce kada ku yi rauni. Na'am.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله.
Za a iya karawa?
وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
Aran ma an ce mun ba za mu iya tafsirin ayar nan ba, sai dai mu tsaya a ta 139. In Allah ya kai mu gobe sai mu tashi a 140. A kan leta fatawar da aka yi wa mutanen Andalus da na ce muku Fatawa of Oran ko kuma Oran Fatwa, Oran ɗin Oran. Ina ba da shawari ku shiga online ku duba. Akwai fassarar wasiƙar, ana samunta da Faransanci, ana samu da Larabci, ana samu da me? Da Turanci. Mafiya yawa suna jin Turanci, wasu ɗaliban ilimi na jin Larabci. Mu ga fatawar da shi a Sheikh Ahmad bin Abi Jimu'a ya musu. Ana gaya musu mai lokacin Moriscos, saboda ɓatanci sai ce musu Moriscos. Wanda yake bayyana mana duk abin da zai sa a yi raunin addini na rayuwa gaba ɗaya har 'ya'ya da jikoki su zo su samu wannan, yana da hatsari. Gara ƙaura daga wurin da mutum yake, yana da matuƙar muhimmanci gara a ƙaura. Shi yasa magabatanmu da dama wasu akwai lokacin da aka hana addini ko a Najeriya lokacin mulkin mallaka, akwai da dama da zuriyarsu dalilin komawansu Makka kenan. Da damansu shine dalilin komawa. Aka yi ta fita ana ta tafiya. To a ka'ida alhamdulillah yanzu a Najeriya akwai freedom na me? Na addini, kuma kundin tsarin mulki ya tabbatar da wannan. Kuma wannan yana da matuƙar muhimmanci a ci gaba da tabbatar da freedom na addini, kowa ya yi addininsa. Kuma mu zo muna tolerating juna, muna haƙuri da juna. Direbanka ne, masinjanka ne, yana musulmi kai kana Krista, ko yana Krista kana musulmi, ko yana da addini baka da shi, a haƙura da juna, a ba wa juna dama su yi ibada a lokacin yin ibadarsu. Baya ga haka a ba wa kowa dama ya karantar da addininsa, ba tsangwama, ba bakar magana, babu zagi. In aka yi, jama'a za su ga me suke da fahimta a kai su yi aiki. Kuma addinin na Allah ne. In wani bai fahimce ka ba, kada ka ɗauki gaba da ƙiyayya da shi.
In ka riƙe addinin ka gaskiya ne, to ci gaba da masa addu'a, akwai lokacin da Allah zai sa ya fahimce ka. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. In Allah kai mu gobe, za mu tashi akan aya ta 140, in yamsaskum qarhun. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kowa ya kafaratul majlis. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله تعالى أعلم.